Akwai bayin Allah da na sani waɗanda ba su haihu, musamman daga cikin mata, sai ga sun damu, sun ɗaga hankalinsu. Nake cewa ayya, ke baki gane ba ne. A iya ilimin ki yanzu sai ki ɗauka samun haihuwa shine gata. Kin yi ta roƙon Allah bai baki ba, kamar alamar Allah yana son wance shi yasa ya bata ɗa. Na ce yanzu kina shakka akan Allah yana son Nana Aisha ko baki shakka? Ta ce wallahi bana shakka, Allah yana son ta. Da ke da ita wa Allah ya fi so? Amma Allah bai bata ɗa ba. Duk yadda kike so ki haihu da mijinki, ya kai yadda ta so ta haihu da manzon Allah? Inda ta haifi ɗa fa, sunansa ɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ku dubi yadda take son manzon Allah sallallahu alaihi, amma wallahi haka har ta rabu da shi ba ta haihu ba, ko bari ba ta yi ba. To wannan kaɗai ya ishe ka ka gane. Yanzu kana ji na Aisha ba ta yi addu'a ta samu ɗa ba? Duk suna tare a gidan fa su tara, amma aka kawo kuyanga ta haihu, su kuma gidan ko ɗaukan ciki ba wanda ta yi, ko tsallaken wata ba su yi ba. Duk matan Annabi sallama in banda ƴaƴan na Khadija, duk sauran nan da ka sani ba wanda ta taba alamar ciki ba. Sai kuyanga aka kawo ita ta haihu, shi kuma suna nan suna gani. Ba sa so ne? Shi baya so ya haihu da su? To ba komai ne in ka nema fa Allah zai baka ba. In har Annabi ma zai tambayi wani abu sai ba a bashi ba, sai a bashi wani abun daban. To kai ma zaka iya ka roƙi wani abun sai a baka wani abun daban. Saboda me? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Ka rinka ɗaukan kanka kamar yadda ɗan yaro yake gaban ka. In ya ce ka bashi, shi bai da wayo, bai san wannan abun zai cutar da shi ba. In yaro yana da asma ko yaro yana da pneumonia, sai ce ka bashi kankara ko ice cream, ai yana so kuma da daɗi, zaka yadda ka bashi? Yana kuka, kana jin tausayinsa, amma dole haka zaka hana shi don amfaninsa ne. Ka riƙa kwatanta yadda kake da Ubangiji irin haka. An hana ka wannan abun kana so, su wane sun samu kai ba a baka ba, a ƙone abu ne a ɓoye kai baka gane ba. Shi yasa ka yi farin ciki duk abin da ka roƙi Allah, iya wanda ya baka kai farin ciki shine alherin. Sai kuma abu na uku shine sai Allah ya ce kai fa account ɗinka akwai matsala. In na barka ka zo mun a haka, na baka abubuwan da kake roƙon nan, za a samu matsala. Don haka barin ajiye su. Kana ta roƙo, ai addu'a ibada ko? Kana ta roƙo, kana ta roƙo, kana ta roƙo, sai ka je lahira, sai aka zo ana auna ayyukanka, ana ta auna masu laifi, ana ta auna masu kyau, aka auna suka zama balance kawai daidai. Ana ta tafiya aljanna, aka ce ka jira, ka jira. Kaga ko baka je wuta ba, ka san dai ba za ka je aljanna ba. Ina za ka je? Za ka je ka jira. Kuma ka san yadda ba ma son jira, duk inda kike gana so a yi ruju a tafi a yi gaba da kai, to kuma duk ana ta tafiya an barka. Can sai a kawo wani buhu, sai a ce to ka roƙi kaza, eh ga sunan, ka roƙi kaza, eh ga sunan, ba baka ba. Sai a ɗora, sai ya sa dama aljanna daga 51% ake zuwa aljanna. Duk sauran 39 ɗin nan da yake ɓangaren wancan duk Allah zai yafe su ne. Kana cin 51 wallahi zaka je aljanna. To yanzu kana neman 1 ne fa, akwai wanda zai dai baka 1 ɗin nan? Babu. Kuma ka gama bincika duk iya aikin da kai sun kare, sai a ce to ka roƙi abu kaza na hana ka, ka san ka dan jawo shi ai, eh, sai a kawo shi a ce shine 1%. Ana ɗorawa, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, sai a ce je ka aljanna saboda wannan abin da ka roƙa. Da ka ce ja na yi sa'a da ban samu ba. To a irin haka ne zaka gode wa Allah. Wani abun ka roƙa baka samu ba, wallahi ba za ka gane ina amfanin yake ba. Jama'a wallahi ku roƙi Allah, ku roƙi Allah da gaske. Kuma idan ka tashi addu'a, ka roƙi Allah da kanka, ka nuna wa Allah ka damu.